Babu shakka wannan satin da muke ciki, abin da aka ji da abin da aka gani na Kaduna na zuba da ginin da aka ma 'yan uwanmu musulmi a Kaduna abun bakin ciki ne. Abu ne wanda ya tadda hankali kowane musulmi. Muna kira shugaban kasa da shugaban sojoji da ya san me ake yi, da minista na tsaro da saura wanda suke da iko, madafa iko, su gan cewa an bincika an tabbatar wannan zuba da gini bai tafi a banza ba. Wannan ba yadda za a yi a ce mutane suna taron su da 'ya'yansu da yara kanana a zuba masu barambana a ce wai 'yan tawaye ne. Ba za mu koya ma jami'an tsaro aikinsu ba, amma kafin abu akwai abin da ake kira security, wanda Najeriya ko ina ne za a samu security da mabayas wanda sun san me suke yi, wanda ba za a koya ma Najeriya wannan abin ba. Kafin a sake wannan bom, a yi ƙoƙari a gan cewa an tabbatar su waye. Ya zo a zuba da wannan ginin al'umma baki ɗaya, wannan bai kamata ba. Muna taziya akan iyalan yan wanda suka bar duniya. Allah ya sa ya bakin walansu, Allah ji kansu, Allah ya rahamce su.
Amin, amin.
Kuma muna kira yi ƙoƙarin gwamnati Kaduna su hada kai da federal a ga an biya kowa hakkinsa, an ba su diya, an ba su hakkinsu, kuma faɗa wanda suka kama su ya wanda suka kashe su a hukunta su. Masu zuba da gini suna kawai wanda in dai jami'an tsaro suke so ne, su an masu training, an siyo masu kayan aiki. Ba irin abin da Buhari bai yi ba, ba irin dukiyar da Buhari bai kashe ba akan wannan yakan Wannan ta'addanci.
yakan ta'addanci.
Wannan ministan mu da ya hau yanzu, Badaru, gwamnan abin nan.
Tsohon gwamnan Jigawa.
Wannan Badaru yanzu ba tun da ya hau ba sai yake ba, je Turkiya, je nan, ina magana yadda za a yi a yaki waɗannan 'yan ta'addan. 'Yan ta'addan fa, in dai gwamnati suna so gama da su, gwamnati su za a yi, a je a yi fast da fast da su bana, tun da san wajen da suke, a shiga jejin da suke. Ai jeji sirrin sojoji ne, don ma jirgin sama kawai a shiga da su aka masa train. Amma mutum da yake rishe bindiga, wannan dukiyar da ake narke su, wa yake ba su kuɗin? Muna fata a aji kukanmu, gwamnati Kaduna su saya su gan cewa an bincika da shugaban sojoji da kuma abin da ya shafi minista da shugaban kasa. Wannan gini da ba za a yi a bari ba. Suna gan malamai suna masu mangano, abun ba zai zo ne taba mutuncinsu, taba mulkinsu. Addu'a don baya fada a banza.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji sa a fahimci abin da sakonmu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.